Kashi na 13 a ci gaban labarin Silar Mahaifi. Masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu.
Wannan magana ba ta damu kowa ba, kuma babu wanda ya wani ɗauke ta da muhimmanci. Kowa ya ɗauka kawai irin furucin nan ne da yawan mutane suke yin sa idan suka kasa cimma nasarar wani shiri nasu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kwana kamar yini, har muka cinye watanni. Lokacin ne kuma wasu al'amura suka rinƙa baƙunta ta. A baya ina da burin idan na girma na yi aure na hayayyafa nima, amma lokaci guda ba tare da wani dalili da zan iya ɗorarwa ba, kawai na tsinci kaina da tsanar duk wata hira da ta shafi aure. Sai da shaiɗan ya samu dama, ganin kuɗi ya fara zauna min, ya rinƙa yi min huɗubar to me ma zai dame ni da wani batun aure, tun daga mata nan kala-kala. Tun da na fara rayuwar barak suke kawo min cappa ba na kulawa, kuma ina da yaƙinin komai zan samu a jikinsu. A wannan huɗubar ta shaiɗan ƙudurar ta fara yin nasara a kaina. Wata bazawara ce, ƙanwar matar ogana a gurin aiki. Wata rana mun fito da oga za mu je unguwa, ya ce ya yi mantuwa sai ya biya gida. Muka isa gidansa, ya bar ni a mota ya shiga ciki. Shiru kusan 20 minutes bai fito ba, ni kuma na gundura da zaman mota, don haka na fito na tsaya jikin motar ina danna wayata. Sallama na ji an yi min, na ɗago, bakina yana amsa sallama. Ta yi murmushi ta ce, "Handsome guy, oga ya ce ka shigo ciki." Raina ya ɓaci da wannan rainin hankalin na oga, bayan mintuna da ya ɓata mana, har wani lokacin shiga ciki ne da mu. Ban ga mafita ba bayan bin bayanta tana tafe tana karkaɗa mazauni tana wani kwarkwasa, tun ban gane da ni take ba har na fahimta, amma sai na share. Mun shiga, ta sauke ni a wani madaidaicin falo, ta kawo min tarkacen lemuka da abinci. Da farko ban yi niyyar cin abin ba. Ganin amala ce da miyar ganye ya ja ra'ayina, na ware ciki na fara cin abinci. Lokaci zuwa lokaci ina kallon tibin da take ta aiki. Ƙudurar da ke zaune tana ƙare min kallo ta ce, "Da alama kana jin daɗin abincin nan fa oga." Sai yanzu na dube ta, gajeriya fara zubin Yarbawan gaske. Na ja fasali na ce, "Na gode da haka." Na ci gaba da latsa wayana. Can Okashat yaron oga ya zo ya ce na fito. Dama na ƙagara da kallon da wannan mata ke min, don haka na miƙe na fice, muka fita da oga. Allah ɗaya, daga wannan rana na manta da babin ƙudurar, ashe ita ina ranta. Ban san ta ina ta bi ta samu namba ta ba, sai ga saƙonnin tayin kai sun fara faɗowa wayata. Ba na kulawa kuma ba na bi ta kai. Har ta kai ƙudurar ta fara takowa tana zuwa gidana da zummar wai ta zo gaishe ni. Mukan gaisa na yi mata shiru shi ma don ina ganin mutuncin matar oga, ban son ta ji na wulaƙanta ƙanwarta. Ana haka na yi wata rashin lafiya da ban sanya aka yi ba, ni dai cikin dare na farka na ganna a ɗakina a kwance. Na yunƙura na miƙe, kunne na na jiyo min alamun ƙarar ruwa a cikin bayi. Duk da kasancewa ta mai zuciyar mazan fama, sai da na ɗan razana na miƙe tsaye, jiri na ɗiba na, na ji an yi saurin riƙe ni. Muryar ƙudurar ta ce, "Ayya, sannu oga, jiki babu ƙarfi." Zaunar da ni ta na zuba mata idanu da tsananin mamaki na ce, "Me kike yi a gidana baki tafi gida ba har yanzu? Ƙarfe 11:30 fa." Sun kuyar da kanta ta yi ta ce, "Ka samu rashin lafiya ne sosai da kake buƙatar kulawa, so ba zan iya tafiya na barka ba. Oga, ina son ka samu sauƙi sosai." Na ji daɗin yadda ta nuna kulawarta gare ni, na miƙe ba tare da na ce mata komai ba, na nufi bathroom. Ban jima ba na fito, na buɗe wardrobe, na ɗauki abin da na san zan buƙata, na nufi hanyar fita. Ta ce, "Oga, ina za ka?" A kasalance na ce mata, "Ki kwanta a nan, zan kwana a ɗaya ɗakin." Ina faɗin haka na fice, ta ciji yatsa tare da buga ƙafa. Ni kam sallolin da ake bi na na yi sannan na kwanta. Daga wannan lokacin ƙudurar ta fara fito min da asalin abin da take so ina dojewa. Ni dai ban san ya aka yi ba, wata ranar Asabar ina gida ban fita ba, da yamma na ji ana noki. Na ba da izinin shigowa, ta buɗe ta shigo.
Ta ci kwalliya, ta yi kyau cikin ƙananan kaya. Tunda ta shigo ta yi masifar ɗaukar hankalina fiye da kullum, tana yauƙinta ta iso gare ni. Ban ankara ba sai jinta na yi a cinyata, ta saƙalo wuyana da hannunta tare da ɗora lips ɗinta a nawa. Daga wannan ba zan ƙara iya cewa ga abin da ya faru ba sai bayan tsayin lokaci da na dawo nutsuwa. Wai na ganni tuɓe ni da Ƙudurat kwance a gado ɗaya. Ai kuwa na shiga damuwa lokacin har na kasa jurewa, nake ba wani abokina Shazan, ina jin kin san shi, shine yake nuna min to me ma da zan damu kaina. Kawai na saki jiki mu yi rayuwa. Daga wannan lokaci Ƙudurat ta sha wahala kafin ta samo kaina, muka ci gaba da rayuwa da iya ita. Mun ɗauki lokaci aka ɗauke ni daga garinsu aka kai ni Port Harcourt. A can ne fa komai ya canza, na zama cikakken mazinaci. Ta kai ma ba na iya ɓoye ta sai a iya iyayena kawai. Amma kuma fa lamarin aure da zancensa duk sai suka juye, ba na ƙaunar a yi min maganar aure, yanzu za mu ɓata da mutum. Haka na ci gaba da gudanar da rayuwata, likkafar arzikina sai bunƙasa yake yi. Ina rayuwa ta hutawa, holewa da fantamawa. Jafar abokina ne kuma ɗan uwana ne da mai martaba ya sama mana aiki lokaci ɗaya. Shi ne kawai yake yi min nasiha da nuna min wannan rayuwa da na zaɓa ba daidai ba ce. To shi ma ba barinsa nake yi ba, nakan ci mutuncinsa tsaf na ƙara masa da wonin akan ya daina shiga rayuwata. So shi ne ya fara kai wa mom tsegumin halin da nake ciki. Ita kuma mom irin mutanen nan ne da ba sa yarda da laifin nasu, take take ce masa za ta bincika. Ta kira ni tana bugun cikina, na zille mata da haka ta bar ni har na yi nisan da na yi a wannan duniya. Wata harƙallar kasuwanci ce ta shiga da ni Kano tun a Lagos. Wani abokina ya bani lambar Zubair Kawali, ya ce idan na je ina buƙatar mai ɗauke kewa na neme shi. Shigar dare na yi, na sauka a wani otal nan Tarauni, har na kwanta na ji ba zan iya rayuwa babu mace ba. Wannan ta sa na nemi lambarsa, na kira shi, bugu ɗaya ya ɗaga, muka gaisa, na sanar da shi abin da nake buƙata. Ya ce min to bari ya duba min ya gani. Cikin abin da bai wuce awa ɗaya ba sai ya kira ni ya ce min an samu wata zazzafa, amma fa ta yanka kuɗi da yawa, don Abuja ma za ta wuce, ya dakatar da ita. Ban ja ba na ce su zo, suka iso, na fito tun daga kallon yarinyar na ji bata kwanta min ba. Ya ce ranka ya daɗe, wannan sunanta Basara, ita alhazan birni ke yayi, duk irin salon da kake so za ta yi maka, ga ta nan ku daidaita. Jan hannunsa na yi muka keɓe, na dube shi na ce ba ta yi min ba, ba test ɗina ba ce, a nemo wata. Da mamaki ya ce duk haɗuwan nan Alhaji, ni kaina da ban kai ka ba na haɗi yawo. Zuba masa idanu ne, nan ya fito da babbar wayarsa ya shigar min ɓangaren hotuna ya bani, ina dubawa ina dubawa har na zo kan hotonki. Nan na ci birki na zuba miki idanu ina miki kallon ƙurilla da sha'awa. Zubar ya ce oga an samu ne? Nuna masa hoton ne ya karɓa ya duba, ya ɗago ya dube ni ya ce wannan ƙwailar? Numfashi na sauƙi na ce ta yi min. Shiru ya yi can ya ce ba zan ɓoye maka ba, wannan tsatsona ce, ‘yata ce ta cikina, Safiya kenan. So gaskiya ba ta wannan harkar, amma idan kana so zan iya farauto maka ita, domin ni in dai da kuɗi komai mai sauƙi ne. Zuba masa idanu ne ina mamakin kalamansa, amma kwaɗaituwa ta gare ki bai bani damar yin wani furuci ba, sai tambayarsa da na yi kamar nawa. Babu kunya ya ce min idan iya dare ɗaya ne zan ba shi 250,000, idan sati ne kaza, idan wata ne kaza, idan kuma hayar ki zan ɗauka na shekara kamar 2 ko 3 to zan ba shi miliyan 6, amma na fara saka masa 4 gobe da safe. Idan na koma gidana sai na zo na ɗauke ki, saboda baya son a tafi da ki inda za ki ba da matsala. Har ya ɗora min da cewa ke ɗin ce ba ki da rabo, ya ba wa wani bayamale hayarki kika ƙi yarda. Yanzu in na ba shi kuɗi zai tura wancan kuɗinsa ne, sai ya san yadda zai ya bani ki. Da wannan na tura masa 4 miliyan ɗin na koma ciki, ya ɗauki tsumman da ya kawo min suka tafi. Da safe kuwa sai ga kiransa ya bani adres da komai, na biyo hanya ina yin fakin ya fito da ke ya jefa ki a mota. Tashin farko kallon fuskar mahaifiyarki da ta biyo bayan ku tana kuka.
Shi ne ya kashe min gwiwar har na ji a raina anya kuwa ke ɗin ba 'yar tsintuwa ba ce ko kuma 'yar wannan baiwar Allah da take kuka. Shi kam ina ji kamar babu alaƙa. Daga wannan lokacin muka fara rayuwa da ke har kawo lokacin da komai ya gudana. Na sani na aikata babban kuskure da ƙaddara ta hukunta mutuwarki ta dalilin haihuwar Amjad, amma sai Allah ya musanya ya zamana saɓanin haka. Yanzu abu ɗaya zuwa biyu shine matsalata a rayuwa, furucin mom da mai martaba, da kuma larurata da na kasa samo bakin zaren warware ta. Na daɗe ina tunanin wannan wace irin rayuwa ce, wani irin uba ne da ya zaɓi 'yan canjikan da ba za su gama masa rayuwa ba akan sauƙi haƙƙin da Ubangiji ya ɗora masa. Safiya, tun kawo ki gidana ba ƙiyayya ba ce ta sa na karɓe ki a rayuwata. Ba na zama da abin da ba na so, sai dai abu ɗaya da ya nemi gagarata, ko da yake shi ma ba gagara ta yi ba. Barinsa na yi. Safiya, na sani kin yi bakin ƙoƙarinki wajen ganin kin kare kanki, kuma kin yi try, sai dai faɗowarki ko mata ya gaza tsallakar da ke. Tabbas kin yi ƙoƙari a matsayin da kika taso na tasgwaron tarbiyya. Da wannan nake so ki bani dama mu yi rayuwa mai tsafta ni da ki, matsayin ma'aurata ba maɓarnata ba. Safiya, kin ji tsoro da na ce miki ina cikin halin larura sama da shekara 2. To ki tambaye ni me matsala ta mana. Ɗagowa ta yi da idanunta da suke rini suka yi ja, ta janye hannunta daga riƙon da ya yi mata, ta kai hannun kurmin idanunsa cike da kasala ta ce, "Me kake tunani da rayuwarka game da Hajiya Iyani?" Bai son sanya wa zuciyarsa zargi, hakan ya sa shi miƙewa ya ce, "Babban matsalata a yanzu ita ce lalurar da ke damuna shekara 2. Bana a matsayin namiji, ba zan iya biya wa kowace irin mace buƙata ba. Safiya, wannan ita ce damuwar da take gabana ba waccan ba." Zuba masa idanu ta yi tare da haɗiye wani abu da ta ji ya tsirga zuciyarta, ta miƙe ta ce, "To me zai dame ka da son sai ka biya wa mace buƙata bayan wanda ka ci a baya? Ai kawai ka yi zamanka a haka, ka yi ta istighfari har Allah ya kawo maka mafita." Bai yi tunanin abin da za ta faɗa masa kenan ba, ya yi zaton yanayin da ta nuna lokacin da yana ba ta labarinsa na tausayi ne, ashe ba haka ba ne. Bin bayan ta yi da kallo ta shiga ɗakin da ta kwana jiya, ta fara rage kayanta, ta fara wanka. Ko da ta fito sallar azahar da la'asar ta gabatar, ta zauna saman sallaya sosai. Tunanin Kumbu yana damunta a wannan lokacin, musamman da ta haɗu da Babbi ta ga matsayin da yake ciki a Lagos. Allah ya sani an ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah, amma ita yanayin bai sa ta ji tana tausayin Babbi ba. Ji take yi ma da tana da dama da ta ƙarasa shi, don ta haƙiƙance rage mugun iri a bayan ƙasa ne. Wayarta ta ɗauka ta latso lambar Dr. Salima, sai da ta yi ringin sau uku tana katsewa sannan aka ɗaga. Ta yi sallama cikin sanyin murya da yanayin tsoron yadda Dr. Salima za ta amsa mata. Maimakon ta ji wani abu na ba daidai ba, sai ta ji ta saki ihu ta ce, "Haba Safiya, me yasa kika yi min haka? Na ɓata dare, na ɓata rana, na ɓata lokaci mai tsayi ina neman inda zan ganki. Ganinki ya gagare mu, wannan abu da kika yi min ban ji daɗinsa ba." Goron numfashi ta sauke ta ce, "Ki yi haƙuri min, ba zan iya zama a wannan yanayin ba ne. Shi yasa na zaɓi yanke alaƙar har zuwa lokacin da komai zai yi daidai. Wallahi amma kina raina, na kasa manta alkhairin ki gare ni. Ban taɓa ganin wani mutum da alkhairi kamar ki ba." Nan suka shagala da hira lokacin da Safiya take ba ta labarin tana hannun Hisham da abubuwan da suka faru, ba ƙaramin kaɗuwa Dr. Salima ta yi ba ta ce, "Anya Safiya, ina jiye miki tsoron Hisham, lamarinsa ya firgita ni fa." Ita kanta Safiya sai da ta ƙara jinjina abin ta ce, "Ƙawata Sakana ta makaranta a nan Lagos da nake baki labarin, ba ta ƙaunar kalmar kishiya. Kin tuna ta? To ita ce matarsa, kuma a gabanta na farke komai ɗazu. Ni tun lokacin ma ban ganta ba, gashi mom ɗinsa ta kafe akan sai ya sake ni, shi kuma ya ce kar na damu za ta sauko ni." Numfashi Dr. Salima ta sauke ta ce, "Duk ba matsala ba ne wannan, ni dama na san duk ranar da gaskiya ta yi halinta za a sha gwarmai, amma kuma komai zai wuce. Yanzu labarin Kumbo nake son baki.
Tana nan Abuja in faɗa miki, ita da Safwan. Ta auri wani ɗan kasuwa, ina bincike tana bincike muka haɗu. Ranar da ta ji abin da ya faru da ke ta yi kuka, ta yi wa babba Allah ya isa, ta fi dubu. Da ƙyar ita da mijinta suka bar ni na taho akan cewa za su ci gaba da neman ki. Yanzu a yau zan ba wa Kumba labarin komai. Na san zuwa gobe dole ne ta taso ta zo domin ta ganki. Sallama suka yi ta miƙe kan sallayar jiyo gudun Amjad ya sa ta miƙewa, ya shigo da gudu ya faɗa jikinta. Hisham na biye da shi suna dariya, ta kalle su ta kawar da kai. Hisham ya kwantar da kai ya ce, yanzu na sami kira da wata baƙuwar namba ana sanar da ni muna da baƙi a airport ƙarfe 6 na yamma. Bata ba wa batun mahimmanci ba ta ce, Allah ya kai mu. Sosai Hisham bai jin daɗin yadda take basar da shi, a tunaninsa ya kamata ya samu sauƙi ta ɓangarenta. Yinin ranar yana manne da ita duk ya sa mata damuwa, ita kuwa ƙasan zuciyarta na raya mata ba fa za ta rayu da shi ba, ba ta jinsa a ranta, matuƙar gatanta kumbanta ta bayyana. To kuwa za ta nemi rabuwa da shi ita ma kamar yadda mahaifiyarsa take so. Kamar yadda ya sanar da ita 5:30 suka fita suka je domin taro bakin. Yadda ta ga an jera motoci har uku abin ya ba ta mamaki, da ke muskila ce ba ta tanka ba ta ci gaba da latsa wayarta. Zuwa airport ɗin ne ya zo mata da sabon yanayi, ta tsinci kanta a duniyar daɗin da ba ta taɓa tsintar kanta a ciki ba. Ta saki Amjad ta kwasa da gudu, ita kuma Kumbo nufota ta yi suka haɗu a tsakiya suka runguma juna da wata iriyar murna mara misali. Suka fashe da kuka, Kumbo na mammatsa jikin ‘yar tata ta ce, "Yatuna, ina kika shiga a duniya, kika ɓace min, babu ke babu labarinki." Cikin shauƙin ganin abin da ka daɗe kana nema Kumba ta yi wannan furci. Safiya kuwa ta kasa furta komai sai hawaye kawai take matsewa. Tana ƙara shigewa jikin Kumbo. Hisham da ke ɗauke da Amjad tausayinsu ya sa shi share hawaye. Sun daɗe kafin su samu nutsuwa, dattijan mutumin da suke tare da Kumbo da kuma Dr. Salima ya ce, "To Hajara, mu ƙarasa a samu guri a nutsu sai a yi jimamin a zaune." Murmushi Kumba ta yi ta ce, "Bari na Alhaji, yau ga ni ga Safiyata, ban yi tunanin zan tsince ta a kyakkyawan yanayi haka ba." Ɗungumawa suka yi suka nufi gidan su Safiya, a falo suka baje aka ƙara gaisawa suka ci gaba da hirar yaushe gamo. Mazan ba su shigo ba sai isha, bayan komai ya nutsa ne Alhaji Hamza ya ce zai je gidan abokinsa a san zai sauka. Hisham ya so ya zauna a nan amma fir yake. Haka ya kai shi anguwar alƙali ya dawo da Kumbo da Safiya da Dr. Salima suna ɗakin da aka sauƙi Kumbo. Safiya sai ina ka saka ina ka aje take yi da su, ba su suka samu nutsuwa ba sai wajen 9. Kumba ta dubi Safiya ta ce, "Yatu, haƙiƙa jahilci ciwo ne mai wuyar magani. Ƙarƙashinsa duk wata ɓarna ta faru. Da a ce na tsaya na yi ilimi gurin yaya mun kaila, ban biye wa son zuciya na zaɓi Zubair akan komai ba, da ba mu tsinci rayuwarmu cikin wannan halin ba. Yanzu dai gashi babu abin da zaɓin nawa ya ja mana, daga ni har su sai zubar hawaye da tambele wanda wani makin har mutuwa ba zai goge ba. Safiya, ki yafe mu, sakaci da talauci da jahilci ya sa ni ya da ke har wannan gingimemiyar ƙaddara ta faɗa miki." Rufewa Kumba baki tai ta ce, "Don Allah ki daina kuka Kumbo. Duk abin da ya faru ya riga ya faru, ya za a yi don kiyaye gaba shi ne abu mafi mahimmanci. Yanzu ba lokacin kuka ba ne Kumbo. Na daɗe ina son sanin me dalilin na zaɓar mana Baffi a matsayin uba. Don Allah yau dai ki sanar da ni." Share hawaye Kumba tai ta ce, "Soyayya ita ce ta ruɗe ni Safiya. Lokacin muna ‘yan mata na yi tashen kyau kamar ke ɗin nan a yanzu. Sai samari suke min ca, kowa na gwada sa'arsa. Kwatsam sai aka yi baƙon buzu a unguwarmu, kyakkyawan gaske, aikuwa yana ƙyalla ido ya gani ya ce yana sona. Da farko na ƙi yarda da shi saboda komansa na ɗan birni yake, amma da ke zuciyar mace soso ce, nan da nan ya huda ni da kalar soyayyarsa. Kullum shi kenan a yo min siyayya tun ba na karɓa har na so mu amsa. To a baya ba a batun doguwar soyayya, nan babana ya sa aka kira masa mai masaukin Zubair.
Ya yi masa magana game da alaƙarmu da Zubair. Sai kuwa Nuhu ya kada baki ya ce, "To Malam Ayuba, ni kan ba zan iya cewa komai game da Zubairu ba. A tashar Kano na haɗu da shi, ya ce min shi ɗan ƙauyen Nijar ne. Shi ne ni ganin na gida ya sa na ɗauke shi yake min bayin shayi. Saboda haka in za ku ba shi aurenta ku ba shi, amma kar ku yi kuka da ni, domin yanzu ma abin da ya sa muka taho nan kama shi aka yi ya sace jakar wata mata a tasha. To sanin cewa in dai bai fito da jakar nan ba, 'yan tashar Kano suna jin haushin buzaye tsab za su kashe shi, ya sa na sa ya gudu, to ni ma ganin sun sanya mun tsira na gudu." Wannan bayani ya kashe zuciyar babana. Suka yi sallama, ya shigo gida ya gaya ma Innatu abin da yake faruwa. Suka kuwa ce ba a yin wannan bankaɗa da su. Ina dawowa daga dandali mahaifina ya zaunar da ni ya bani labarin abin da ke faruwa, tare da yin nasihar na amshi yaron nan almajirinsa Hamza, amma sai na yi tsalle na dire na ce a'a, ni ina son Zubair a haka. To nan ne fa mahaifina da ke kafaffe ne shi kuma ya ce ban isa ba. Aka yi ta gwabza rigima, Zubair yana zuga ni yana faɗa min idan na rasa shi ko na bari muka rasa juna mun yi asara, har yana min ƙaryar zuwan da ya yi Kano ya sama mana wurin zama, zai yi gadi a wani gida sun ba shi guri. Da abu ya yi tsanani sai malam ya ɗauke ni ya kai ni makarantar allotawa gurin yayana da almajirci ya kai sa can. Daga almajirinci ya yi kuɗi ya zauna a nan da almajiransa da iyalinsa. An sa min tsaro a wannan gida sosai, aka raba ni da ganin Zubair sai ta gurin yarinyar gidan guda ɗaya mai suna Zainab, wacce ita ke min faɗa na haƙura na auri wanda iyayena suke so, amma na ƙiji. Zainab tana so na, amma uwarta ba ta son mu'amala ta da ita, musamman in fita zami, saboda na fi Zainab kyau, wai ina kashewa Zainabu kasuwar samari. Ana haka wani sojan Najeriya ya zo gurin Malam Munkaila ya ganmu ni da Zainabu, sai ya nuna yana biɗar aurena. Malam Munkaila ya faɗa mishi gaskiyar abin da ke faruwa gare ni. To dama babansa ne ya turo shi, haka aka bashi Zainabu sati 3 aka yi biki. Ya ɗauke ta suka ɗima duniya, sai ni kaɗai a gidan, ni kuma jinina bai haɗu da mahaifiyarsu Zainab ba. Dama da Zainabu nake jin sauƙi kuma yanzu babu ita. Ina nan har na shafa shekaru 2, Zainabu ta haifi ɗiyanta namiji, suka zo yawon ganin gida, mun fita gari Allah ya gama ni da Zubairu, da ke Zainabu bata san fuskarsa ba. Ai kuwa ta shiga gidan yayar innanta, ni kuma Zubairu ya rinƙa zuga ni. Kawai ban sanya aka yi ba, kamar aikin tsafi na biyo Zubairu muka gudo zuwa Kano. Shikenan maso mun fara rayuwar ƙuncina. Na gujewa iyayena da malamina kuma ɗa ne wajen babana, na biyo Zubairu duniya. A nan Kano muka je wajen da su Zubairu suke zama. Nan aka shige mana gaba aka ɗaura mana aure, muka zauna a wani shago kafin Zubairu ya samu aikin gadi a wani gidan masu kuɗi. Muna rayuwa a gidan nan babu rashin ci bari na sha, hajiyar gidan mai kirki. Kawai aka zo aka yi wani fashi a unguwar, aka yi gagarumar ɓarna a gidan da muke. Mai gidan kwastam ne, aikuwa ya baza komar bincike, ni dai ina kwance lokacin ba ni lafiya. Zubairu ya turo Lami matar abokinsa wai na fito amma kar na ɗauki komai. Haka ba musawa na fita, ya ɗauke ni sai Katsina, nan ma gadin muka yi. Daga baya ne ya kama mana hayar wani gida mai cike da 'yan haya. Muna zaune a gidan, taɓarɓarewa na ƙara samun Zubairu, nan Allah ya gama ni da ciki. Ai kuwa Zubairu ya yi tsalle ya ce shi bai shirya tsufa ba, haka kawai bai yi kuɗi ba zan wani zo na fara masa haihuwa. A lokacin ban fara bijire masa ba. Haka na yi biyayya, ya kawo min garahuni na jiƙa na sha, ranar ban kwana da cikin nan ba. Da yake dama bai yi ƙwari ba, haka nan muka ci gaba da rayuwa. Munanan halayen Zubair suna ta'azzara, daga ƙarshe ma ya daina gadin, sai dai ya yi wanka ya fice, ba zai dawo ba sai talatainin dare. Daga baya ne da abin ya dame ni, Lami take faɗa min wai sabuwar sana'a suka samu da mijinta Labaran. Wai kawalci, wallahi ban san ma'anar kalmar ba, shi yasa ban wani damu ba. Muka ci gaba da gurgurawa, shekarunmu 8 na samu cikinki. Lokacin mun fara raba filin damba da Zubair domin baya jin kunyar kamun karuwa. In na yi magana ya sa min na shago.
Ƙwarai Zubair ya so ke ma a zubar da cikinki, ni ko na yi tsalle na ce bai isa ba. Tun daga nan ya sakar min ragamar ciyar da kaina, a gabana zai siyo namansa ya cinye, ya ɗauke ledar ya fice da ita. A wannan yanayin ne Ladiyo ta bani shawarar in rinƙa fitowa muna wanki tare, ko na samu na rinƙa samun na kashewa. Ai kuwa muka fara haka, da wannan wankin nake ci nake sha da ke bani da kasala. Lokacin da aka haife ki ma Zubair sun tafi Lagos, wai an fi samun kuɗi a can. Da wankin nan da kuma abokan zaman arzikin da na samu a Giginyu, na samu na sama miki suturar da za ki sanya. Ai kuwa an yi cincirindan zuwa barkanki, na samu alkhairi saboda kyawunki mutane suka rinƙa wannan jaririya kamar 'yar aljanu. Sai da na yi sati 3 da haihuwa sannan Zubair ya dawo Kano. Me suka yi, me suka yi suka samu kuɗi oho. Ni dai ya zo ya siyi ragonsa ya yi cefanensa, ranar sati 4 aka sha suna. Daga yanayin mutanen da suka rinka zuwar mana suna, asalin karuwai na jiha da jiha su ne suka yi shagali ran sunanki. Abincin sunan ma ni da mutane na 'yan kallo muka zama. 'Yan daudu ne suka yi suka ba mu kasanmu. Suna ta zolayarsa, faɗi suke a hayye Zubair kawali, ka samu jari, kar ka sake munafik su hurewa 'yarka kunne, wallahi ka samu ta taka leda. Lafawar komai ta sa ni ci gaba da rainonki a wahale. Shekarar ki 1 da wata 5 na samu cikinsu. Zubair ya yi min duka ya zube, na kuma samun wani shi kuma yunwa ta ɓarar da shi. Sai da na yi ciki 4 Zubair yana yin sanadinsu, sannan na samu na Safwan. Shi ma an kai an kawo kafin a samu ya zo duniya. Tun daga shi ban kuma haihuwa ba, muka ci gaba da cakuɗawa a wahale har zuwa lokacin da kika sani ke ma za ki iya ba da labari. Safiya, rashin bin umarnin magabata shi ne ya janyo mini wannan halin da muka shiga. Da ƙyar na samu da taimakon malamin Kaila babana ya yafe min, ya ce ko iya haka ma na ga abin da ya guje min ai. Na zauna zaman jiran tsammani, kullum da damuwarku nake kwana nake tashi, har hawan jini da ciwon zuciya suka sarƙe ni. A cikin haka ne matar Alhaji Hamza, mutumin da aka so na aura tun farko, giyar soyayya ta hana ni ganin cancantarsa, ta mutu. Bayan share makoki ne malam ya yi masa tayin aurena. Bai kuwa Musa ba ya amshe ni, aka ɗaura muka taho Abuja domin a nan yake harkar kasuwancinsa. Kuma Allah ya dafa masa ya tara dukiya, domin ni kaina daga tsunduma ta cikin arzikinsa zuwa na hajji 2, na yi umara kuma. Ga yaransa masu tarbiyya guda 4, Sara, Amina, Umaima, sai autana na Asma'u. Muna nan muna ta tunanin yadda za a yi, kawai muka samu labarin an kamo 'yan Najeriya mazauna Libya. Ai kuwa muka bazama, cikin sa'a muka tarar har da Safwan, amma baya cikin hayyaci. Muka ɗauke shi muka kai shi asibiti, aka yi masa magani ya warke. Nan yake ba mu labarin ai a Libya wasu cikin masu kuɗi ne suke neman su ta baya. Idan ka ƙi kuma ejen ɗinka su azabtar da kai, su hana ka abinci har sai ciwon yunwa ya kama ka, sannan su watso ka waje a kamo ka a zo a zubar da kai a Najeriya. Wasu sanadin mutuwarsu kenan, wasu kuma rashin makoma ta sa su gantalewa, wasu kuma masu sauran gata ‘yan uwansu su ɗebe su. Safwan ya daɗe yana jinya sannan ya samu sauƙi, yanzu haka yana jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria. Yana karatu da jajircewar Alhaji Hamza. Safiya, babu abin da zan cewa Alhaji Hamza sai godiya da fatan dacewa a lahira, domin ya yi min gata, ya darjanta ni bayan na wulaƙanta kaina.